Shugaba Tinubu ya tura sunayen jakadu 65 majalisar dattawa domin tantance su da suka haɗa da Abdurrahman Dambazau da Sanata Ita Enang. Mai ba shugaban Najeriya shawara akan yaɗa manufofi Daniel Bwala ya ce gwamnatin tarayya ba za ta tattauna da 'yan bindiga ba. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, ga takaitattun labaru daga wannan tasha ta Hausa News Today. Ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa mai ritaya ya ce ba zai baiwa 'yan Najeriya kunya ba saboda yadda suke murna da bashi ƙwarin gwiwa bayan naɗa shi muƙamin minista. Tsohon hafsan sojan ƙasar Najeriya Tukur Buratai ya ce hukunta Najeriya da halin da take ciki a yanzu rashin hangen nesa ne. Haka kuma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara Sani Shinkafi ya buƙaci gwamnatin tarayya ta kori Matawalle daga muƙamin ƙaramin ministan tsaro, sannan ya yaba da naɗa Christopher Musa a matsayin sabon ministan tsaron Najeriya. Mai ba shugaban Najeriya Bola Tinubu shawara akan yaɗa manufofi Daniel Bwala ya ce gwamnatin tarayya ba za ta tattauna da 'yan bindiga ba. Shugaba Tinubu ya tura sunayen jakadu 65 majalisar dattawa domin tantance su da suka hada da tsohon hafsan sojin Najeriya Abdulrahman Dambazau da Sanata Ita Enang da dai sauransu. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi following, ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section. Mun gode.